Kuma sai ya zama ta cewa cikinmu akwai yadda aka yi wayanda kuma uwayensu ba su da ƙarfin da za su taimaka ma yaran nan. Suna da ɗiya biyu, suna da ɗiya uku cikin wayan ƙungiya. Ga su mun zo da su. Karo na farko godiya, Your Excellency, na so in zo yi miki godiya, na tura takarda godiya. Karo na farko da mun ka fara taro da an ka kafa gwamnatin ga, ni kira Hajiya Perm Sec, ni faɗa mata, Hajiya Aisha, kin tura mutanenki an ka tai an ka tallafa ma yaran ga da abinci da magungunoni da kuma kuɗi kin bada aka dan a ƙara sai musu madara. An raba musu, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Godiya kuma ina ƙara Your Excellency waɗanda KECHEMA ta taimaka ma KESCA karo na farko na federal government ta ba mu slot, muna da yaro fiye da 2,830. Ta ba mu kaso mu yi ma yaran ga rajista, suna karɓa asibiti magunguna kyauta. Ciwon sikila tashi ya kai kowane lokaci. Yanzu hunturu ya zo, za ki ga yaro cikin dare ya tashi, "Eh mama, ban da lahiya, baba yi min shiru, kuɗin ga da aka rage na shinkafa ɗaya na." Sai ki ga uwa da ɗiya sun zauna. Yanzu katin da KECHEMA ya ba mu dama, ko ni dare yaro na ɗauka uwar shi ta ɗauke shi ta kai su an magani kyauta. Mun gode ƙwarai, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai, yara kuma suna godiya, uwayen yara suna godiya, KESCA tana godiya. Gaskiya ni na yi aiki cikin 2007 mun ka buɗe KESCA. Ban samu gwamnatin da ta sa interest ba. Ni ƙawar matar gwamna mun yawo da ita, amma wallahi tsakanina da Allah ke ki gwara ban gayyace ba. Ni faɗa ma Perm Sec ki aiko mana tallafi, wallahi mun gode. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Sannan mun kuma je wurin ES na KECHEMA, Dr. Jafar, muka kai kukanmu, ubanne ga su suna son ɗiyansu, amma ciwo tashi da dare su diba mata su ƙyale ta da shi. Mata ta kira ni ta yi kuka, muka je muka yi magana aka babba mu katuttuka mun karaba musu. To wannan alhamdulillahi mun samu sauƙin wannan. Mata za su zo aure, sai ki ga wani ya ce wai ya auri sikila, kwana ɗaya biyu. Muna da waɗanda suna da operation ɗin na hip replacement, tana buƙata ta miji ya tafi saman gadon asibiti ya bata sallama, ya ce bai iyawa. Mun ka kawo an ka taimaka muna an kai wannan aiki. Alhamdulillah, mun gode ƙwarai. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma KECHEMA don Allah ya ƙara taimaka musu don suna taimaka muna. Mu duk wanda ya baka lafiya ita ce jari. Yaranmu suna zuwa makaranta, yau kiga sun je, gobe ba su ta yi ba, saboda mi? Ciwon sikila. Ciwon sikila da wuya kaga yaro ya girma, amma yanzu alhamdulillah saboda harkokin asibiti yaranmu suna tattakewa. Mun gode ƙwarai, Ubangiji Allah ya saka da alheri kuma.